Ga wannan labarin, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gana da Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, bayan turka-turkar da ake zargin ta ɓullo kai tsakanin mataimakin gwamnan jihar Kano da kuma Nuhu Ribadu. Kamar yadda idan ku yake gane muku, gwamnan Abba Kabir Yusuf kenan wanda ya wata ganawar sirri da mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin tsaro a Najeriya, wato Nuhu Ribadu. Inda suka yi wannan ganawa a jiya Alhamis, 30 ga watan 5 na shekarar 2024 a ofis ɗin Nuhu Ribadu da ke babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya wallafa a shafinsa na Twitter, wanda ya tabbatar da wannan ganawar tasu, ya kuma ƙara da bayyana cewar sun tattauna muhimman batutuwa a tsakaninsu a wannan ganawa. Kazalika, a hannu guda, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ƙara wa manema labarai cewar wannan ganawa ta shafi tattaunawa kan matsalolin hanyoyin da za a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ganawar tasu. Sai dai har kawo wannan gabar, ofishin Nuhu Ribadu zuwa yanzu bai fitar da wata sanarwa ko kuma wani bayanai ba kan wannan ganawa da ya yi da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Kazalika, wannan yana zuwa 'yan kwanaki kalilan bayan da mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya fito kan batun turka-turkar da take faruwa a jihar Kano na batun masarauta, wanda ya bayyana cewar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara, wato Nuhu Ribadu, yana da hannu wajen ɗauko sarki na 15 zuwa jihar Kano, wanda ya zargin ofis ɗin Nuhu Ribadon ya ba da jirage tare da rako Sarki Aminu Ado Bayero har jihar Kano da rakiyar jami'an tsaro. Bayan wannan fitar kalamai ne na mataimakin gwamnan jihar Kano, ofishin na Nuhu Ribadu ya fito tare da musanta wannan zargi, yana mai tabbatar da cewar sam ba su da hannu a abin da ya shafi matsalolin masarautar jihar Kano, kazalika ba aikinsu ba ne yin hakan. Inda daga bisani kuma ofishin na Nuhu Ribadu ya barazanar maka mataimakin gwamnan jihar Kano a gaban kotu, matuƙar bai janye waɗancan kalamai nasa ba. Haka dai batun ya shura kwana ɗaya zuwa biyu tsakani, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya fito tare da ba da haƙuri da kuma bayyana cewar ba su fahimci al'amuran ba ne tun da farko. Da kuma bayan wannan ne a daidai wannan gabar aka hangi shi da kansa gwamnan jihar Kano ya gana da Nuhu Ribadu a ofis ɗinsa da ke birnin tarayyar Abuja. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.